Gumurzun malam da boka a wani ƙauye da boka ke iko. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Wannan wani labari ne da malam ya bada na wani boka da ya yi ƙarfi a wani ƙauye. Ta yanda yake mulkar mutane sai abin da ya ce. Ba wannan ne abin takaicin ba, abin takaicin shi ne. Ba wannan ne abin takaicin ba, abin takaicin shi ne ya yi babakere a kan addini, ta yanda shi yake limanci, ɗaura aure, sallar gawa da sauran lamuran al'ummar musulmi. Kowa dai ya san cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wanda ya je wajen boka ba za a karɓi sallarsa ta kwana 40 ba. To ta yaya ne boka zai ke limanci kuma mutane su bi shi? Me kuke tsammani zai jawo haka idan ba jahilci ba? Ko da yake ba abun mamaki ba ne, domin duk wanda ya yi limanci wanda ba shi ba kashe shi yake yi. To amma dai a ƙarshe ya gamu da gamansa a hannun malam. Bari in saka muku bidiyon malam ku ji labarin yadda suka fafata da wannan hatsabibin boka.
A unguwarmu Gomari, ko in ce inda makaranta take Gomari, akwai wani jeka da nisa ke cewa gobe da nisa? Gobe da nisa, hak sunansa kenan. Bishiyar kuka ce a ƙofar gidansa, kusoshin da suke jikin wannan bishiya din wallahi Allah ya da su. Kuma duk wanda aka kai shi aka ce me sunan shi, ana son a haukata shi ko a kashe shi ko a wulaƙanta shi ko a talautar da shi, da wannan kusan yake amfani. Gwargwadon yadda za a samar da mutum bala'i, gwargwadon yadda za a kafa kusar ta shiga jikin kukar. Idan ana son a tashi mutum aiki gaba ɗaya, sai a buga kusar ta shige ɗif. Eh, kuma ƙa'ida ana yi zai mutu shi wanda aka yi wadan. To da sun yi imani, sun yarda da haka. To muna unguwar, ni ba asalin unguwar, amma dai makaranta ta a unguwar take. Layi ne kawai tsakanin gida makaranta na da gidan shi. Akwai wani abokinmu sai ya samu darakta a Damaturu lokacin da aka yi Yobe State. To sai ya koma na Damaturu, to mahaifiyarsa sai ta rasu da daddare. Da ta rasu da daddare, muka zo aka yi mata wanka tun da ran mata suka yi mata wanka, aka shirya ta kome da kome. Kaga ya kamata a kai ta da safe tun da wuri ko? To an haɗa mashi. Kuma duk unguwar in dai ba wanda ke da alaƙar sunna ba, to shine zai wa gawa sallah. In kam ka kuskura kai wa gawa sallah bayan an faɗa masa, to zai sallaci ka kuma kai. Eh, ƙwarai kuwa. Wani ya ce ka'idar shi. Muka zo malam ana zaune har azahar. Ya ki fitowa. Muka yi la'asar muka dawo muka zauna. To sai na tashi na ce assalamu alaikum, ce alaikum. Wai jama'a, me ke da wahala ne wajen sallar gawa nan, mamu ko liman? Aka ce liman. Na ce ku zo ni zan ba da sallah.
Allahu akbar.
Wani rankoci wani ya ce ba wani alkoro ne, kada ka aikata da barbaci. Ya ce haba da Allah. Ya san lokacin da aka auri uwata har babana ya samar da ni ta hanyar Allah, ƙarya yake wala ba abin da zai mani. Kuma da gaske kake ce wala da gaske nake. Aka fito da gawa ne mata sallah. Aka je makabarta aka dawo bai fito ba. Bayan mun dawo mun zazzauna sai gashi ya fito da alkyabbasa ana riƙe da ita yana ja da sandar shi. Da ya zo ya zauna a da'ira sai ya ce wundu sarmin wane ne ya mata sallah? Sai na ce ni. Sai ya tashi zai koma. Aka fara bashi abinci, kana ku bashi ya wuce. Ba an ce in wani ya sallah kai zaka sallace ne? Na ce to ko yanzu na mutu kai ba za ka sallace ni ba. Bisa kaddarawa Allah ya jarrabe mu mu Ahlus sunna in mutu, to ba kai za ka yi mun sallah ba, Ahlus sunna musulmi dan uwana zai mun sallah. Yace ko kafir? A nace ni kafir. Yace shi kafiri? Yace eh kai kafiri ne. Kaga bayan sallah ma na ya tabara kenan ko? Wallahi haka bayan mun dawo gida tun da asuba shi da kansa ya hau a kori kurarsa aka tuko shi ya zo gidana ya gani shin ina nan ko na mutu. Ina jin ƙarar mota na fito ya gane ce ni, na ce awu kai ne? Na ce eh ni ne. Anya ba zai mutu ya baka mutu ba? Na ce ni wa ne kai ka halice ni. Muka tawa wata wannan ma ya ji a kori kurarsa a fasace ya tafi. Na ce to wanga ya kusa mutuwa, ina ganin ya kusa mutuwa. Mutanen unguwar ganda na je islamiyar malam zuwa gungu gungu ake shigo a leƙa a gande ce wala yana yana. To wannan wani irin shaka ne kawai Allah da ikonsa ya zama ni ne sabab ɗin karya kadarinsa.
Allahu akbar.
Masu ɗan ƙaramin ƙaramin imani suka ce ashe ma ƙarya ne, aikin banza ne. Sai wasu suka ce a ai ai zalla ka ƙyale su kawai, su Allah su ma daban ne.
Su Allah su ƙasashe ne, Allah ya zara shi ne mai na tsaye. Tsayayyen Allah kenan. Mun gode ma Allah.
Na'am.
Alhamdulillah. Wallahi mun gode ma Allah. Wallahi mu riƙe Allah daren dakan, ba abin da zai same mu. Akwai jarrabawa. In Allah ya so ya jarrabe mu, sai ga wani abu yayi wani abu, wani abu ya faru. To in an hakan ya faru, ba ma jin haushi, kuma ba ma tunani, ba ma cewa kuma dan ya aka ya faru. Me yasa aka yi manzan Allah ya kama shi? Ai dan saboda ni in an manne kan ne mamaki. Ba ga ba ne? Shi ne ba wai dan Allah ba zai kare manzan shi ba ne. Ya kaddara wannan shi Lubayd bin al-Asam din ya zo wannan kulle kullen nashi, ya sa a rijiya, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, har manzan Allah abin da ya same shi ya same shi din. Ai ba dan ya same shi ba ne don shi manzan Allah da a'a, dan kai da ni da mu da sauransu ne. Eh, in ya faru da mu, to kai ya ake na yi azakar ɗin safe, na yi azakar ɗin yamma, na yi kaza, na yi kaza. A'a, sai an samu wani azakar ɗin a wannan yinin da abin zai same ka baka yi ba. Ko gane hikimar? Abana bin Usman, Abana dan Usman, dan Sayyidina Usman, yana da paralyzing, shanyin inna da ake cewa. Ɗalibansa wata rana yana karanta su, sai ya karanta da su, manzon sama ya ce wanda ya karanta wannan addu'ar da safe zai wuni ba abin da ya same shi, wanda ya karanta da daddare zai waye gari ba abin da ya same shi. Suka fara kallon shi, ma'ana suna mamaki, to in haka ne yaya hannun ka shan inda ya kama ka? Ba magana suke ba, kallo suke. Sai ya ce, ah, kuna kallo na ne? Sai ya ce ran da wannan abin zai faru da ni, to wannan yinin ban yi addu'ar ba.
Allahu akbar.
Shi sa Ahlus sunna, in kun yi imani da abu, ku yi imanin gaskiya, kar ku shakka wai gaske ne ko ba gaske ba ne.
Yanzu wani mutum ne ya je wajen boka, liman na ji aiko, sai boka ya ce mashi, kana son buƙata ta biya? Ce ya ce ka je ka sami matashi wanda ya haddace Alƙur'ani kuma bai daɗe da haddace Alƙur'ani ba, ka yi liwaɗi da shi. Mahaddacin Alƙur'ani. Ina ta nace to ya za a samu ne? Ya ce mala ya an samu wanda aka yi da shi ɗin ma shi ne daga baya bala'i. Sai ya ce saura ka yi haƙuri ka ji ƙarshen bayanin. Na ce to ina jin ka malam. Irin gida gida ɗin nan, Alhaji wani, Alhaji wani, an ga bawan Allah mai hada Alkurani, shi ma mai gida yana azumi Alhamis, Litinin, sai ya gayyace shi, malam mu riƙa zuwa muna shan ruwa tare mana. Ai kaga dai iyakar alamar imani a ce babban mutum malam da azumin Alhamis da Litinin kuma har yana gayyatar almajiri a sha ruwa. Ai kaga za a kyauta mai zato ko? Bawan Allah ya kyauta mai zato. Ashe yana jin shi a jika ne, ina jin shi a jika. Rannan da ya je sai zuwa mishi substance a cikin abin sha, bacci ya kwashe shi, ka ɗauke shi aka kai shi mai masaukin baki, Alhaji ya yi luwaɗi da shi. Bayan ya farfaɗo, ba su ɓoye ba, sai gaskiyar magana kaji kaji kaji, aka ɗauko kuɗaɗe cikin jaka aka miƙa mashi. Sai kuma duk lokacin in ka yarda, duk lokacin da za a riƙa wannan da kai akwai irin wannan kuɗin. Lokaci kaɗan ba sai anakan lahu ga katon gida ga mota, shi ɗan ya shiga cikin al'amari, ba sai abu ya zama jiki ba. Ya ce to malam, ka san abin da ya fi haɗari, bokan nan da wani aiki kuma sai Allah ya musu istidraji malam, abin da yake nema kawai shi kenan, sai bulbul bulbul sai Allah ya bashi. Kaga akwai alamar menene? Allah baya san shi. Domin duk mutumin da ke sabawa Allah, kaga ƙofa na budewa, tana ƙara budewa, kana ƙara samu. Allah cewa inna ma numli lahum liyazdadu isma wa lahum azabun alim. Dan su ƙara zunubi kuma suna da azaba ran tashin alkiyama. Sai wani ya ce ai barin ga maka Alhaji, in ji bokan shi, da za ku je da makarancin Qur'anin nan yanzu tunda wani babban aiki ya taso, ku tafi Makka. La ilaha illallah. Ka kama ɗaki wanda ɗakin tagar tana kallon Ka'aba. Akwai wasu hotels da suka kewaye Ka'aba yanzu. Akwai babbar, ita ce wani ne sunan da? Eh? Na? Eh, banda Darut Tauhid, wannan Zamzam. Kamar su Darut Tauhid, kamar su Zamzam. Akwai ɗakunan da suke kallon Ka'aba, daga ɗakin kama kana kallon yadda ake dawafi. Ya ce, ku je nan wurin ka kama ɗaki irin wannan.
Ya tuɓe, kai luwaɗi da shi, kana yin luwaɗi da shi yana karanta Ayatul Kursi. Kana luwaɗi da shi yana karanta Ayatul Kursi. Ayatul Kursi, akramakumullahu, ayar da ta fi tara siffofin Allah a cikin Alƙur'ani, wace aya ce? A garin Allah, a ɗakin Allah, a karanta ayar da ta fi tara attributes na Allah tabaraka wa ta'ala, tauhidi zalla, ana luwaɗi da shi yana karantawa.